Za mu ci gaba da karatun mu akan abin da ya shafi wato son zuciya. Kwanakin baya na zo ina magana a nan gun, na yi karatu akan abin da ya shafi munafunci dodo ne. Duk wanda suke nan sun ji wannan karatun na munafunci dodo ne. Kuma na faɗi wasu kalmomin da wasu suna ganin cewa bai kamata in faɗi ba, kuma ni na san lokacin zai zo. Na ce ba zan faɗi wasu abubuwa ba sai nan gaba. To wannan karatun yana nan wanda ake kiran shi buɗaɗɗiyar wasiƙa. Buɗaɗɗiyar wasiƙa. In Allah ya sa da rayuwa, lokaci kaɗan za mu zo mu gabatar da wannan karatun a wannan wurin. Ƙila ma in ta kama za mu faɗi da wane da wane da wane sun yi kaza, sun yi kaza a lokaci kaza da kaza. Kun gane? Allah shi gane da a in kuma masu albarka, yau karatun zai ta'allaka ne akan bin son zuciya, wato bin son zuciya ɓacin rai. Bin son zuciya ɓacin rai. Akwai wani babban malami a Shekul Islam Ibn Taymiyya, ya yi wani littafi da ake kira Majmu'u Fatawa. Kuma idan ka duba wannan Majmu'u Fatawa, mujalladi na 20, shafi na 133, insha Allah za ka samu wannan karatun a wannan wurin. Ya ce a wattiba'ul ahwa, kaga bin son zuciya, fi diyanat, a cikin addini, a'azamu min ittiba'il ahwa'i fi shahawat, ya fi girman laifi a wurin Allah sama da wanda yake sanya sha'awar shi a cikin harkar rayuwar shi. Fa inna awwal halal ladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikin, domin bin son zuciya shine abin da yaka hana makafirai da mushrikai bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin wanda suka musulunta, mun tattauna da shi, sai ya faɗi mun cewa ya je wurin wani ɗan uwan fasto, ya ce, "Malam, ka zo ka musulunta." Sai ya ce, "Ta ya za a yi? Ana biya ma yara kuɗin makaranta mai tsada, ana bani kuɗi na sati, ana bani ₦83,000 a duk wata. Ya za a yi kuma a ƙarshen shekara ana zuwa kowanne ya faɗa abin da zai yi ma fasto, cewa wanda ya tashi ya ce na ɗauki ɗawainiyar kuɗin fasto, wanda ya ce na ɗauki ɗawainiyar naman da zai ci na kaza, wanda ya ce na ɗauki kaza da kaza. A shekara ana yin wannan abin su ɗaya." Ya ce, "To su ko musulmai ba su da wannan tsarin na taimakon malamin su, ni ya zan yi?" Kun gane? Kun ga yi ci, amma ka san cewa musulunci shi ne gaskiya? Ce wallahi ya sani shi ne gaskiya. Ya kai da shi ya musulunta, bai musulunta ba. Shi ne a nan ya ce, fa inna awwal halin ladina kafaru min ahli kitabi wal mushrikin, lallai bin son zuciya shine yaka hana ma mushrikai da kuma kafirai bin wannan addinin musulunci. Bin son zuciya ɓacin rai. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, fa in lam yastajibu laka, idan ba su amsa kiranka ba ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga ainihin wato bin musuluncin nan na gaskiya, fa alam, ka sani, annama yattabi'una ahwa'ahum, wallahi suna bin son zuciyarsu, suna bin son zuciyarsu ne kawai. Wa man adallu, wane ne ya fada, mimman ittaba hawahu bi ghairi hudan min Allah, sama da wanda ya bi son zuciyar shi ba tare da shiriya daga wurin Allah ba. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, Allah madaukakin sarki ba shi da mutane a zalimai. Ashe daga lokacin da kaka bi son zuciyarka, Allah madaukakin sarki sai ka buga maka tambari cewa kai azzalimi ne. Allah shiga na din. Suleiman bin Salih al-Usaimin a cikin littafinsa na ainihin ya sanya sunan littafin Ittiba'ul Hawa, sai ya ce son zuciya suna da yawa. In ka duba wannan littafi, sunan littafin kenan Ittiba'ul Hawa, bin son zuciya. Shekaru masu yawa sun yi rubuce-rubucen da sun tafi.
Sai ya kawo wasu abubuwa kamar haka, abubuwan da suke sa mutum ya zama yana bin son zuciya. Kuma bin son zuciyar nan, malami ne, ɗalibi ne, mai kuɗi ne, kowa da kowa yana iya bin son zuciyar shi. An gane? Sai ya ce abin da yake kawo bin son zuciya ga su kamar haka. Na farko sai ya ce da'aful iman, da'aful iman, raunin imani. Ɗan ya ce al'imanu tazidu wa tanqus, imani tana hawa tana sauka. Tazidu bi ziyadil a'malu salih, imani tana hawa da hawa aiki na ƙwarai. Idan kana wato kana sabanta ayyuka, kana kawo kuɗi ana ciyar da addinin musulunci gaba, kana ainihin wato sadakoki, kana kyautata ma iyayenka, kana kyautata ma ainihin iyalanka, abokan zama kana kyautata musu, to kullum imanin ka yana ƙarawa. Wa tazidu wa tanqus bi naqsil a'mal salih, imanin mutane tana raguwa da raguwa aiki da ƙwarai. To idan mutum ya samu raunin imani, to zai riƙa bin son zuciyar shi ko da malami ne. Allah shiga na da mu. Abu na farko shine du'aful iman, raunin imani. Abu na biyu, mujalasatu ahlil ahwa. Idan mutum yana zama da mutanen da suke son zuciyarsu, suna bin son zuciya, to kai ma za ka zama to kana da son zuciya. Shi sa wani malami yake cewa la ta'khudhu al-ilma mimman la khalaqa lahu wa lal aqidata hada la falaha lahu. Idan za ka karɓi ilimi, ka je ka nemo ilimi, to kada ka je wurin malamin da yake ba shi da ɗabi'a mai kyau, ba shi da ɗabi'a mai kyau. Komai tarin ilimin shi, in ka bi shi to za ka samu son zuciya. Walal aqidata hada la falaha lahu. Kuma kada ka nemi ilimi a wurin mutumin da ba shi da aƙida mai kyau, domin rashin aƙida nan zai zama kowane mutum bai da rabauta, bai da rabo na lahira. Shi yasa idan za ka so wani mutum, to ka so shi don ya so Allah kawai. Shin wannan mutumin malami ne, mai kuɗi ne, ɗalibi ne, in dai ana maganar musulunci ne, ka so shi don ya so Allah. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, amin, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, duk wanda aka zaɓe shi a ce wani kai khalifa ne, wani kai khalifa ne, zai ce ne inda na yi daidai ku zo ku tafi da ni, inda na yi kuskure ku zo ku nuna mini, in ban gane ba ku sa takobi ku dawo da ni. Haka sahabbai suke. Allah shi gane da mu. Hakan nan idan za ka so wata ƙungiya ta addinin musulunci, to ka so wannan ƙungiyar ne wanda take tafiya akan bin Allah da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna da ƙungiyoyi da yawa na addinin musulunci, kuma sanya ma sunan ƙungiya ƙungiya in ce ni ɗan kaza ne, wannan ba haramun ba ne a cikin addinin musulunci. Dan wani ɗan bidiyan yana da jidali, sai ga ya zo yana faɗi maka wasu maganganu cewa ai kuma annabi bai taɓa yin ƙungiyanci ba. Ƙarancin karatun shi ne ya karamu shi da haka. Allah shi ganar da mu. A agaji shigo da roba domin ka nemi gudunmawa, ko bayan Allah da suke neman taimako, kuma da ainihin kwamitin masu musulunta a zaga su na. To alhamdulillah. Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce wala tu'i man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta. Kada ka yi biyayya ga mutumin da zuciyar shi ta rafkana akan bin gaskiya, shine bin wato ambaton Allah madaukakin sarki, wattaba hawahu, ya kafi son zuciyar shi. Duk mutumin da ya kafi son zuciya, to kada ka bi shi. Shine Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, La tuqaddimu bayna yadayhi Allahi wa rasuli. Kada ku shiga gaban Allah, kada ku shiga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da magana ko da aiki. Kenan Allah madaukakin sarki ya ce me? Ya ce ga Alƙur'ani ya bar mana, kuma ya bar mana me? Ya bar mana shari'a, shine bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi Annabi kun shiryu. Allah ya ce wa Allah rasulil barak. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kuma yake sawa sai dai saƙon Allah. To kai kuma a yau sai ka samu wani mutum, shin gwamna ne ko ciyaman ne ko president ne ko sanata ne ko wani malami ko wani mai kuɗi ko wani babban ɗan siyasa, sai ka bi shi akan ya gindaya maka yadda za ka gabatar da addininka. Wallahi ka bi son zuciya. Shi ne Allah ya ce ya yi wallazina amanu, ya kun ya wanda kuka yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasuli. Kada ku shiga gaban Allah, kada ku shiga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da magana ko da aiki. Misali, Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah madaukakin sarki ya karantar da Annabi alaihi salam, ya ce kullu ummati yadkhulul janna illa man aba. Duk al'umma na za su shiga aljanna sai da wanda yake. Ila wa man ya aba ya Rasulullah? Sahabbai su ce wai yake shiga aljanna? Annabi ya ce man atani faqad dakhala aljanna. Duk wanda ya biyayya a gare ni bi karantarwa Annabi ya shiga aljanna. Wa man asani faqad aba. Duk wanda ya saba makarantarwa Annabi wallahi ya shiga aljanna. Lokacin da Annabi ya rasu, ya bar Abubakar, ya bar Umar, ya bar ainihin Sayyidina Usman, ya bar Aliyu, ya bar ainihin sahabbai, suka ci gaba, aka ci gaba da jeren giyan ainihin wato shugabanni har izuwa kan me, har izuwa kan tabi'ai, zuwa kan tabi'i tabi'in, zuwa atba'u tabi'in, dukkaninsu suna tafiya me, ba su yi maulidi ba, ba su yi salatul fati ba, ba su karanta salatul nahariya ba, ba su yi salatul tunajjina ba. Babu abin da suka yi, sun bi karantarwar littafin Allah, sun bi karantarwar littafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan ni a yau na ce zan bi addini ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda na sani an fara waɗannan abubuwan ne bayan Annabi ya bar gidan duniya da shekara 50,000, 1150 aka fara yin waɗannan abubuwan. To ni kuma sai na ce ni ba zan yi su ba, zan ɗauko asalin addini ne daga gidan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ya za a yi? Na ka zan bi ko nasu? Nasu zan bi ko na Annabi?
Na Annabi.
Na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kai naka, ku naku za ku bi ko nasu za ku bi ko na Annabi?
Na Muhammad sallallahu
Na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ba mu ikon bi da Annabi Muhammad, wato ikon biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi Annabi kun shiryu. Wa ma la rasulillahi barak. Annabi Muhammad ba komai yake isa ba sai dai saƙon Allah madaukakin sarki. To kai ka ce zaka bi wani babba shugaban kasa ko wani jami'in tsaro ko wani babban ɗan siyasa, ka ce kai za ka bi shi. In ka bi shi, shi ne zai kai ka ga kaci. Zai iya kai ka gaci idan yana kan turban Alƙur'ani, yana kan turban Annabi, wato hadisai su ne wato sunna kenan. In ka bi shi aka haka, wallahi ka shigo. Allah shi gane da mu bin san zuciya ƙwace rai. Akwai ainihin hadisi Huzaifa bin Yaman a cikin Sahihi Muslim, hadisi na ainihin 231 daidai, ya ce qala, ya ce shi ainihin Huzaifa bin Yaman ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, in ji Huzaifa bin Yaman, ya ce tu'radul fitanu ala qulubi kal hasir udan udan. Yace na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa fitina tana bujuro ma ainihin zukatan mutane kal hasir udan udan, kamar yadda ake saƙan tabarma na karoni. Yadda ake sassaƙa tabarma, haka fitina take zuwa zuciyana, haka take zuwa zuciyarka, haka take zuwa zuciyar kowa a kowace rana. Allah shi gane da mu.
Fitinan in ta zo, sai Allah ya ce fa ayyi qalbin ushira biha, duk wani zuciya da ya karɓi wannan fitina ɗin, nuqtat fihi nuqtatun sauda, sai Allah madaukakin sarki sai ya ɗauki wani baki sai ya ɗiga mashi a cikin zuciyar shi. Fitina, fitina ta raba kan mutane, fitina, fitina ta bin son zuciya, fitina, fitina ta tsafi, fitina, fitina ta zinace zinace, fitina, fitina ta duk wasu abubuwa na bin son zuciya wanda ba shari'a ba, fitina ne. To idan mutum ya bi son zuciyar shi a wannan lokacin, malami ne, annabi bai ce wa wannan malami ba, bai ce wannan ɗalibi, bai ce wannan kaza ko shugaba ko gwamna ko president, bai ce ba ko ɗan siyasa, duk bai ce ba. Sai ya ce kowa wannan kullu kullu kulli, duk wanda ya bi son zuciyar shi sai ya ɗauki wani baƙin ɗigo sai ya ɗiga mashi a zuciya. Allah shi kare mu da bin son zuciya. Fa ayyu qalbin ankaraha, duk zuciyan da aka bijiro da wata fitina, ankaraha, sai ta musu ce ni ba zan ba, ni ba zan ba. Wannan abin da kuke kallo wallahi zai raba kan mutane. Wannan abin da kuke kallo ana son a mayar da wurin wurin sabon Allah ne. Wannan abin da kuke kallo ba daidai ba ne. To Allah maɗaukakin sarki ya ce wannan mutumin nuqta fihi nuqtatan bayda, sai a ainihin samu wani ɗigo fari sai a ɗiga mushi a cikin zuciyar shi. Shi sa Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, a lokacin rayuwarsa an samu wani azzalimin sarki ya dinga mai bulala yana azabtar da shi cewa sai ya yadda Alqur'ani halittan Allah ne. Sai ya yadda me? Sai ya yadda Alqur'ani halittan Allah ne. Abinda wannan sarkin yake so shine idan Imamu Ahmad Sunna wal Jama'a ya yadda cewa Qur'ani halittan Allah ne, shikenan an yi sam gaba ɗaya, cewa to tunda ana bautan Qur'ani, to shi ma sarkin abu.